Haɗuwar wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Malam Nasir El-Rufa'i da kuma Atiku Abubakar. A daidai wato gaɓar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ake dab da karɓarsa a cikin jam'iyyar ta ADC da ma bashi tikiti. Wannan dai haɗuwa an yi ta ne a gidan Malam Nasir El-Rufa'i da ke Abuja yayin ziyara ta musamman da kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga wato na rasuwar mahaifiyar Malam Nasir El-Rufa'in. Kuma a wannan lokaci ne aka samu tabbacin cewa ganawar sirri da ma samun matsaya game da tafiyar ta ADC da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, Malam Nasir El-Rufa'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sharhi na labaran yau, inda za mu tattauna dangane da makoma da ma neman mafita da ake a cikin jam'iyyar ADC. Sai dai kuma a jihar Kano ana hasashen makomar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Malam Ibrahim Khalil, musamman ma Malam Ibrahim Khalil da ya taɓa yi ma jam'iyyar ta ADC takarar gwamna a jihar ta Kano. A yanzu haka dai masana na kallon cewa dawowar wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan jam'iyya ta ADC za ta ci gaba da yin ɗauki ɗaiɗai ga manya-manyan mahukunta da masu muƙamai, wanda tuni wasu sun fara yin murabus suna bin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar ta ADC. Yanzu haka dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa kima da kuma martabar Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, kamar yadda ta faru a jam'iyyar NNPP wacce a yanzu haka suka yi bankwana da ita, wacce kuma ta samu wato nasarar samun gwamna da ma wasu 'yan majalisun jiha da tarayya. Ana tunanin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason a yanzu dai ya ƙara haɓakawa da kuma kawo martaba ga jam'iyyar ta ADC. A yanzu haka dai ana expecting ɗin cewa Peter Obi shi ma zai haɗe tare da su Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da Atikun a ɓangaren ƙasa kenan. A ɓangaren jihar ta Kano kuma ana expecting ɗin cewa wato Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Malam Ibrahim Khalil, ake tsammanin cewa a cikinsu za a iya fidda wanda zai kasance ɗan takarar gwamna a jihar ta Kano ƙarƙashin jagorancin Kwankwasiyyar ADC. Masana dai na kallon cewa siyasa ta shekarar 2027 siyasa ce mai cike da abubuwan ban mamaki, duba da halin da ake ciki na mutane sun gaji da harkar jam'iyyar ta APC da ma yanayin da ake ciki na matsalar rashin tsaro da ma tattalin arziki. Dr. Rabi'u Musa Kwankwason dai na ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai da jam'iyyar APC, musamman ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yake ta neman ganawa da shi domin dai samun taro shi cikin jam'iyyar ta APC. Kafin dai lokacin shekarar wato 2026 za a kalli cewa gwamnoni da dama sun koma cikin jam'iyyar ta APC, wanda ciki kuwa har da gwamna Abba Kabiru Yusuf da ya bar jam'iyyar NNPP ta Kwankwasiyya ya kuma zarce jam'iyyar APC, inda a yanzu haka dai ake tsammanin cewa za a buga wato zaɓen ne sakamakon wato wannan canjin sheƙa tsakanin ɓangaren APC da kuma ita ADC da yanzu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga. Kasancewar jam'iyyar PDP dai ta yi mutuwar kasko a jihar ta Kano. Yanzu dai APC ce da kuma ADC da wasu ƙananan jam'iyyu ne za su wato kara a shekarar 2027. Har yanzu dai babu tabbacin wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai tsayar game da wato batun takarar gwamna a jihar ta Kano. Sai dai ana kallon cewa Kwankwason na da ƙimar duk wanda ya tsaida za a bi.